Da gangan an cire mu daga al'adunmu na iyaye da kakanni da gargajiya. A bukukuwanmu an kawo mana wasu al'adun da ba namu ba. Da an san matanmu da kunya, an san su da kamewa, an san su da kaza, an san su da kaza. Da amarya, in za ku iya tunawa, ba ta iya daga kanta. Amarya in an ɗaura aure, amarya ba ta iya, kanta a rufe yake, a lulluɓe haka take, janta ake yadda ka san rago ake jawa, har aje a kai ta ɗakinta tana kuka. Yanzu kuma me suke mata? Tsirara suke mata, da ubanta da uban mijinta, a zo a yi rawa da ita da mijin da zai aure ta, ya sa mata kek a baki, ita ma ta sa masa, ya rungume ta, ta rungume shi. Ba haka ake yi ba? Ku duba yadda suka tashe mu daga al'adunmu, suka ɗora mu akan al'adun Turawa. Kuma wannan shine ci gaba wai. Mutum ya je ya sa miliyan 2, miliyan 3, ya kama event center, a kira 'yan mata su kecere ne su tsirara. Ka ga mace ta matsa jikinta, ta fidda fitina a jikinta, za ta je bikin wance. Ka ga yarinya budurwa musulma, amarya, ta zo aure, an zo biki a gaban kowa, ana fati, ana taro, komai babu a jikinta. Billahi azimu, akwai wadda hatta pants ɗinta da ta saka, wallahi tallahi mala, ya fito fili, pants ɗinta na ciki. Akwai wanda breziya da mata suke sa, Allah ba samu ba ta sa ba, dan kyalle kawai ta samu, wani kyalle kuɗin ta dan rataya shi haka da dan makalici. Nan gaba kan ma tsirara za su rinka zuwa. Kuma abin tausayi, sai a kira uban mijin ya zo wurin, uwar miji ta zo wurin, uban amarya ya zo wurin, uwar amarya ya zo wurin. Da abin da ake yi, da amarya da ango ne suke haɗuwa, ya zo riƙe hannunta, ana kiɗa ana rawa, ana kiɗa ana rawa, a zo a yanka kek. Me yanka kek? Yahudancin banza. Ba al'ada ku ba ne, ba ɗabi'a ku ba ne, ba addinin ku ba ne. Ku ba za ku yi naku su yi koyi da ku ba. Amma wannan shine burgewa. Yau in ka zo kana magana wannan, sai a kai ba ƙauye ne ma.
Khamsun idhabtulitum bihinna. Annabi ya ce waɗansu abubuwa biyar ne in aka jarabce ku da su, sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina neman tsarin Allah kar ku riski waɗannan masifu. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Bayi ba za su bayyanar da alfasha ba, alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba, su kuma har su bayyanar da ita. Yanzu fa 'yan luwaɗi har da tambarinsu da alamarsu, hatta yu'linu biha, har su bayyanar da wannan alfashan a fili, illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu a cikinsu. Annabi ya ce wal auja'u allati lam takun madad fi aslafihim alladhina madaw, da cututtukan da ba a yi su a baya ba cikin iyaye da kakanni da suka wuce. Za ku gamu da cututtuka, in ji annabi, wadda inda za a ta da iyayenku da kakanninku da suka mutu a tambaye su, ba su ma san wannan ciwon ba. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya zama mana dalili akan Annabi Muhammad manzon Allah ba ne? Ya isa, ya isa. Wata cutar ma a shekaran ake bare ta a leda, ba ma iyaye da kakannu ba, kai ma da kake rayan baka santa ba sai wannan shekarar da sabon sunanta. Annabi sai ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan. Annabi ya ce mutane ba za su tauye mudu da skeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa, wa jauri sultani alaihim, a haɗa su da mugayen shugabanni. Shi tauye mudu da skeli, annabi ya ce abu uku yake jawo wa al'umma shi kaɗansa. Tauye mudu da skeli, illa ukhidhu bisinin, na farko za a jefa wa mutane fari, abinci sai gashi gashi zai kai labari sai ruwa ya ɗauke, abinci sai ya taso abin sha'awa sai kwari su zo su cinye. Haka an dinga gamuwa da wannan masifan. Wa shiddatil ma'una, annabi ya ce da kuma tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa, abin da naira 100 zai saya ma, sai ka sa 200 bai saya maka wannan abin ba. Wa jauri sultani alaihim, Annabi ya ce da zaluncin shugabanni a kansu. In mutane suka fantsama wa tauye mudu da sikeli, Annabi ya ce da su ga waɗannan abubuwa uku. Kana jin akwai wani mai dabaran da ya isa ya hana faruwan abin in mutane sun aikata wannan abu? Wallahi babu. Wallahi babu. Duk dabaranka kuma wallahi ba a haifi wadda ya isa ya hana faruwan abin ba in dai kun aikata wannan abu. Ai Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai wahayi ake mishi. Ai wahayi ake mishi.
Rayuwar mu gaba ɗaya. Ya ku samari, har yanzu muna jan hankalinku. Wani lokaci za ka ga saurayi musulmi, ba za ka gane musulmi ba ne, sai ka ji shakkar kamar sallama saboda irin shigar da ya yi. Kana shakkar a'a, wannan ba musulmi ba ne, sai ka gan shi a cikin masallaci a sahu. Kaga ya tabbatar maka cewa musulmi ne, amma a waje in ba a masallaci ka gan shi ba, ba za ka ɗauka musulmi ba ne. Me yasa? Saboda bai yi shiga irin ta musulmai ba. Ya je ya yi wani aski, ya tara dada. Kai ba Michael Jackson ba, kai ba Bob Marley ba, me na barin dada? Kakanka bai yi ba, babanka bai yi ba, kai me yasa zaka zo kana yin waɗannan abubuwa? Ya je ya sa wani wando nan a yage, can a yage, kuma da kuɗin sa ya saya, wai sunan wandon crazy jeans. Kai daga jin crazy, mahaukaci, ai ka san akwai hauka a ciki. In na ga irin waɗannan samari sai in ce musu, a amma ko da a unguwarmu akwai mai faci, na ga wannan ka ya yage baka yi faci ba, akwai anguwarmu akwai tela, da Allah haka wannan zan kai maka aje a faci. Sai ce a ai haka ake sai da shi. In ce oh, haka ka saya da kuɗin ka wannan wandan a yage, ko baka gani ba ne ka saya? Ya ce ai haka ake yayi. To bayan Allah samari, gashi ga wandan da bala'in tsada, wanda wandan ɗaya zai ɗinka maka jamfa da wando mai kyau lafiyayye, amma ɗauka ya bayar wai shi wannan ake yayi. Ba cewa aka yi sa ƙananan kaya laifi ba ne, amma ka sa na mutunci mana. Kuma wannan wandan komin arahansa, tunda dai ya sha bamban da wandunan masu hankali, so kake a nuna cewa kai wani daban ne a cikin al'umma ko? To yana daga cikin libasu shuhura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta sanya tufa ta nuna kai daban ne don shahara, don nuna cewa kai daban ne a cikin mutane. Ya Allah, saboda tsadar tufar ko kuma saboda arhata, ka je ka yi wata fitowa wadda duk gaba ɗaya al'umma ba wanda ke irin wannan fitar, in ba masu hankali irin naka ba, hankalin da wataƙila an sa shi a sikeli ba za a siya kwabo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya sa sutura ta shuhura a nan duniya, har da irin wannan wandan, Allah zai sanya masa ainihin tufa ta kaskanci don tashin alkiyama, sannan a hura mai wuta, a cinna mai wuta, a jefa shi a cikin wuta. Allah sauwaƙe. Sannan wurin askin nan, bayan Allah da samari suke yi, kuma wataƙila iyaye ma suna gani, wani uban ma shi zai ba wa yaro tun yana ƙarami ya je ya aski, kuma ya ga askin dai amma bai mai magana ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan aski. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi ingantacce, manzon Allah yana cewa daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yadda, yake cewa ahliquhu kullahu aw turkuhu kullah. Ma'ana Annabi ya ga wani yaro ne ya aski gashin kansa gefe ɗaya, wato three step ko kuma two steps. Asan suna yin akwai three steps, akwai two steps. To ya ga ya aske nan, ya aske nan, sai ya bar tsakiya yafi yawa. Sai ya ce ka aske gaba ɗaya ko ka bar shi gaba ɗaya. Ka aske duka ya zamanto ka daidaita gashin ka, ko kuma ka bar shi da yawan ya zamanto ka daidaita ba tare da ka aske wani wuri a jikin gashin wani yafi wani wuri ba. Wannan ba kyau. Sannan samari yadda suke sauraron waƙe-waƙe, kowane saurayi ka same shi a waya kiɗa dai, kiɗa, waƙoƙi iri daban-daban, da wanda yaren da yake ji, wani ma bai ma jin turancin, amma dai mawaƙin shahararre ne ya sa yana kaɗa kai, bai ma san me ake cewa ba. Shi ba turanci ba larabci, amma ya sa waƙa ta bature, ko kuma ma mafi muni ya sa waƙar Indiya, wani yare tsakaninka da shi kilomita wajen dubu nawa, baya jin komai, amma ya sa saboda sauti da rausayar muryar da aman yana masa daɗi. A'a, gunki ake bautawa ake yabansa, ana nuna shi ne abin bauta, shi ba abin da ya dame shi.
Shi dai duk muryar zabiyar ta mai daɗi, shikenan ya sa. Kuma har ma ya haddace wasu ɓangarori yana maimaitawa. Kaga ya kuskure ya maimaita wata kalma ta kafirci a ciki a matsayin shi ma yana jin daɗin abin. To wannan zai iya bar musulunci ba dan ɗan ƙudurin da za a bashi ɗan kaɗan ba. Zai iya barin musulunci. Zai iya barin musulunci. Saboda haka muna jan hankalin samari, ku dinga sauraron wa'azozin malamai. Gashi wa'azozi ana tura su a kafafen watsa labarai, a sadarwa kai daban-daban, ana sawa ana ji, amma su ba abin da ya dame su. Zai cajin waya ta zama 100%, amma har ta ƙare kiɗa ne da fim da yake kallo ko kuma ƙwallo. Shikenan. Dama waɗannan su ne manyan abubuwan. Makaɗa da maraya, ‘yan ƙwallo, sai kuma ‘yan fina-finai. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya shirya mana samarinmu, ya daidaita ainihin ɗabi'unsu da halayensu. Iyaye kuma Allah ya ba su ikon tarbiyyar ‘ya'yayensu. Duk wanda ya kangare Allah ya dawo da shi, wanda ke kan hanya kuma Allah ya tabbatar da shi. Allah ya sa ‘ya'yanmu su zamanto sanyin ido gare mu. Rabbana hab lana.